بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 4 ga watan Rajab, ranar da ke daidai da 25 ga watan Disambar 25 shekara ta miladiya. To, kamar yadda muka saba cikin irin wannan yini mai albarka da ran Juma'a, muna karanta wannan littafi tafsiri wanda malam wallafa mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anoni na Alqur'ani. Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi, Allah ya karɓi ayyukan shi. To, za mu tashi aya ta 68 ko? Ya ahlul kitabi lastum ala shay'in. Eh? Oh, wace kenan? O, ba gama da bakwai ba ko? To, 67. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
To, a wancan sati mun fara tafsirin wannan aya, wannan wanda aya ce wato ita ce ginshiƙin da ta tabbatar da cewa manzon Allah alaihi salatu wassalam ya isar da manzancin shi. Domin ku Allah yake cewa ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzon, balligh, ka isar da me jami'a ma unzila ilayka min rabbika, duka abin da aka yi saukar maka na wahayi daga Ubangijinka. Wala taktum shay'an minhu khawfan an tanalu makruhin. Kada ka ɓoye wani abu daga cikin wannan, wai tsoron wani abu wanda yake ake kyama ya same ka. Wa in lam taf'al, kuma in baka yi haka ba, ka isar da duka, ai lam tuballigh jami'a ma unzila ilayka, ba ka isar da duk abin da aka so kan maka ba, kuma ballagta risalatahu. In dai baka yi wani abu ba a ciki, to dukkan ma baka yi ba. Bil ifradi ne risalatahu wa quri'a bil jam'i risalatahu. Bil jam'i ko li'anna kitmana ba'daha ka kitmani kulliha. Domin ko koye wani abu na ɓangaren Qur'ani kamar koye dukkan Qur'ani ne. Wallahu ya'simuka minan nas. Kuma Allah ya yi alkawalin zai kare ka, zai tsare ka daga sharrin mutane. An yaqtuluka, ba su iya kashe ka ba. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuhrasu, ya kasance ana mai, wato ana mai gadi, hatta nazarat hadhihi al-aya, har sai da wannan aya ta zo, fa qala insarifu faqad asamani Allah. Da aka saukar da wannan aya, masu gadin shi ce to kowa tafi, kowa jiya, Allah ya tsare ni. Rawahu Hakim, wannan Hakim ya ruwaito shi. Inna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin, Allah bai shirya da mutane kafirai. Ila ma yuriduna, ga abin da suke so bika da kai, min qatli wa makrin, na kisa da abin nan. Wannan aya wato ginshiki, wato shine ginshikin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da abin da aka sauka mishi. Wannan aya ya kamata duk mai bid'a a cikin addini ya ji tsoron Allah. Me bid'a? Shine ka kirkiro wani abu cikin addini. Ba wai kyamara, mota, wayannan ba bid'a ba ne, wayannan wasa'il ne, hanyoyi ne. Kuma manzo Allah alaihi salatu wasalam aka fara yin hanyoyi. Da a Madina nika kowace mace a gida take nika da abun nan ɗinta ko? Umar kwana 3 kafin a kashe shi ya so a yi wanda kamfanin nika gari. Wannan ba bid'a ba ne. Da suna yaƙi da takobi, suka zo da majanik, abu ne kamar katako za a sa wuta a jefa irin husul.
Suna tatawur, suna canjawa. Wayannan duka wasa'il ne, hanyoyi ne, ba bid'a ba ne. Wanda ka ji ya kawo maka su yana so ya nuna bid'a, wallahi fitina yake so addini. Ana nufin abin da ayi tuqarrab ila Allah bihi, abin da kace kana yi ne dan ka kusanci Allah da shi na ibada, ba na mu'amala ba. Ita ma mu'amala ana kusantar Allah da ita, amma na ibada to wannan duk wanda ya kirkiro wani abu ya ji tsoron Allah. Wannan hadisin yana da wani nasaba, wannan aya tana da nasaba da hadith muttafaqun alaihi an Masruq cikin tabi'ai. Qal, me ya ce? Kuntu muttaki'an inda Aisha, na kasance ina gishinke a kusa da Aisha inda wurinta. Wa qalat ya aba Aisha, ita tace mishi ya aba Aisha, thalathun man takallama bi wahidatin minhunna faqad a'zama 'ala Allah al-firya. Akwai abubuwa guda uku, duk wanda ya magana da ɗaya daga cikin ukun nan lalle ya girmama ƙarya akan Allah. Kuma kusa wanda ya wa Allah ƙarya, kai kafin ma wanda ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya manzon, to ya balle wanda ya wa Allah.
Gaba ɗaya ke sha kunne.
To duk wanda ya faɗa wayan guda uku ya ƙarya. Qultu ma hun? To me yana abubuwa guda uku? Qalat man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu, wanda duk ya rayawan cewa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya ga ubangijin shi da ido, faqad a'zama ala Allah al-firya, ya girmama ƙarya akan Allah. Qal, shi masu ya ce wa kuntu muttaki'an fajalasa, da ina gishinke Kishingide, sai na tashi fajalast dan ya ji magana ta girma.
Kishingiɗe.
Fa qultu ya Ummul mu'minin, ya ki uwar mu'minai, anzirini wala ta'jilini, ki bi a hankali hankali, kake gaggauta mu, irin ya ji magana ta yi girma. Alam yaqul Allah azza wa jalla, shi Allah maɗaukaki bai ce ba wala qad ra'ahu bil ufuq al mubin? Ai lalle ya gan shi bil ufuq, a wannan sarari al mubin bayyananne. Kuma ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, ya kuma sake ganin shi sauka na daban. Wa qalat, sai Aisha ta ce mishi ana awwalu hadhihi al umma, ni ne farkon wannan al'umma sa'ala an dhalika Rasulullahi, ni ne farkon wannan tambaya ne game da wannan abu. Saboda ka ta san tafsirin ko? Kuma tafsirin wurin wata ji shi? Wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, shi manzo Allah da aka tambaye shi wannan, qal inna ma huwa Jibril, ana nufin ya ga Jibril. Lam arahu, ban taba ganin shi ba, ala suratihi allati khuliqa alaiha, ban taba ganin shi akan surar da Allah ya halitta shi Jibril akan ta ba, ghaira hatayn almarratayn, banda wayannan guda biyun nan, wannan lokaci wannan mutanen, wala qad ra'ahu bil ufuq al mubin da kuma wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, so biyu a hayan da yi. To yake hayan shi ra'aituhu, na gan shi munhabitan min as-sama, yana saukowa daga sama, saddan izamu khalqihi ma bayna as-sama'i wal ard, girman halittar Jibril wato ya game sama da ƙasa, girman shi ya game sama da ƙasa. Faƙalat, sai ta ce awalam tasma anna Allah yaqul, shin kai kuma da ka kawo wannan ayan baka ji Allah na cewa ba wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fa yuhi bi idnihi ma yasha innahu alimun Hakim. Kai baka ji wanda Allah ya ce bai kasance ga wani mutum ba an yukallimahu Allah, Allah ya mishi magana, illa wahyan, sai dai a mishi wahayi, aw min wara'i hijabin, koko bayan wani shamaki, wato sai da shamaki, aw yursila rasulan, koko ya aiko wani manzo wato mala'iki, fa yuhi bi idnihi ma yasha, mai wahayin abin da Allah yake so. Innahu aliyyun Hakim, shi maɗaukaki ne, Hakim, mai hikima masani. Qalat, shine na farko, duk wanda ya ce Annabi alaihi salatu wasallam ya ga Allah da idon shi, a wata riwayar Aisha nan la tudrikuhu al-absar Wa huwa Ta faɗi wannan.
yudrikul absar.
Allah ya ci ido ne ya ganin ido, shi ne ke ganin gani. Duk abin da kake gani, Allah yana ganin ka ga gani, yana ganin ganin ka, amma kai idon kai gan shi na. Shi ne na ɗaya. Wa man za'ama anna rasulullah katama shay'an min kitabillahi, to shine ayan mu nan. Duk wanda ya rayawan cewa annabi ya koyi wani abu na littafin Allah, faqad a'zama ala Allah al-firya, lalle yayi babbar ƙarya kan Allah. In wani abu kace na Qur'ani annabi ya koye shi, an mai wahayi, an so ka mishi wani abu, ya a'a, sai daga baya wai lokaci bai yi ba, sai wani ya zo a bashi. In wanda kace ya ɓoye wani abu, to kayi wa Allah babban ƙarya. Shin ba ku ji wasu suna cewa wani abu an ɓoye ba sai da wani ya bayyana aka bayar? Wannan babban ƙarya ce akan wa? Ana lallaɓa mutane kasu halaka kansu, amma ba sa ji. Saboda haka babban ƙarya ce kan Allah ce wai annabi ya koyi wani abu. Wallahi wallahu yaqul, Allah na cewa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Sai ta kawo wannan aya. Qalat, na uku kuma, wa man za'ama annahu yukhbiru bima yakunu fi gadin, duk wanda ya ce manzo Allah yana ba da labarin abin da zai kasance gobe, faqad a'zama ala Allah al-firya, yayi ma Allah babbar ƙarya. Wa yaqulu Allah, wallahu yaqul, Allah na cewa qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Shi sa kuna hadisi da ifi ne aka ce annabi yake cewa khudhu dinakum min hadhihi al-humaymiyya, ga nisfa dinakum, ku karɓi arabin addinin ku daga wannan jan yarinya. Hadisi ne bai inganta ba sanadan, amma hakikanin gaskiya a fi'ilan duk wanda ya karanta musulunci da kyau, Aisha ta tsare muna tauhidi, kuma Aisha ta tsare muna fikihu. Kuma in ta irin wannan maganar duka sahabbai sai su sallama mata. Kai yau da ba Aisha irin wannan ya kenan da mun mai da annabi abun bauta kamar yadda suka mai da Isa ɗan Maryam. Domin dukkan tsiyanka na kusantanka da manzo ba kai Aisha ba, domin su sun haɗa ne, sun haɗa jiki, kuma a kafaɗan ta mai
Cinya.
So me za ka gaya mata game da annabi? Wallahi bai wa annana ta tsare muna addinin musulunci. Shi yasa Allah ya auren mishi da ita tuntuni, tuntuna ƙaramin yarinya, babu wani hayaniya na mata ko wasu abubuwa a ranta, kawai Allah ya bata miji, kuma Allah ya yi niyyar tsare addinin shi da ita. Da yanzu haka muna can mushrikai. Saboda haka ku mabiyan malamai makaryata kun san ƙarya suke yi, wata ƙarya an faɗe ta. Ni na mamakin ma yadda hawa suke da ba, wato ka gane mun zama a ƙasashen Larabawa akwai wasu suna masu fancin, amma irin wannan magana da muke ji a ƙasar Najeriya ɗin nan, wannan abun za ka ce ma akwai hankali? Su yi ma Allah ƙarya. Wailu lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan wa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Me suke suna son jama'a ne domin sun ga jahilan jama'a. Mafi yawan mu jahilai ne. Shi kuma jahili ba abin da ke jan shi kaman tatsuniya. Kaman tatsuniya. Saboda haka sai shigo tatsuniya cikin addini, hankama mutane, maganar waliyai. Ce ba wa duk mai imani kuma na tsoron Allah, waliyin Allah ne, amma daraja daraja, kuma da nashi daraja.
Amma mai wa mutum Allah ƙarya fa, mai raba al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa, duk wanda ya shigo da bid'a ya raba al'umma Muhammad ya shiga uku, bai da rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ruwan shi, innal ladina farraqu dinahum wa kanu lasta minhum fi shay'in. Annabi duk wanda suka raba addinin kai baka da wani abu a cikin su. To ya ka zo ka raba mutane da wannan da wannan da wancan, kai wannan mai tsalle-tsalle, wannan mai tsaga jiki, wannan mai shefe da kyalle, wannan mai annabi ya ce ayi. Ya muke rikici yanzu da ahlul kitab? Saboda haka ba abun wasa ba ne, wallahi ba abun wasa ba ne. Sannan liyashtaru bihi thamanan qalila, za su muna da yawa. Kullum ka je an same su wai muna da yawa, muna da yawa, muna da yawa, muna da yawa. Irin yawa kuke da shi wanda ga yan bandits yan tsiraru ma sun gabbaye ku, yawan ku na banza. Ko yana da amfani? Yan bandits yan kaɗan sun buwaye mu arewa, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Allah ne ya zanta ne da su. Lasna ala shay, ba kan wani abu muke ba, in ba haka ba ba mu iya ma maganin ga sunan, ba mu iya maganin su wallahi, kuma ba maganin su sai koma ma Allah. Mu koma ma Allah ku gani, yanzu za su narke kamar wuta, kamar gishiri cikin ruwa. Allah na azabta mu ne don mu dawo kan hanya. Amma al'umma ga ɗan jahilai, don ka tara jahilai ka yi bid'a, me kake da shi? Ku ɗin nan jahilan nan ba jirgin sama kuka iya ba ku tashi, ba economy kuke da shi ba a ce economy ɗinku ya yi ƙarfi, ba ilimi kuke da shi ba, ba likitoci kuke da shi ba, ba sojoji kuke da shi ba, ba ku da komai sai jahilai kawai ku cika stadium. Wai abun alfahari ne? Ina kuke? Wani ya zo ya ce 80% na arzikin ƙasar nan yana hannunsu. Kuwa gani muna da ce ma mai yawan kuɗi, mai yawan kuɗi a cikin musulmi ne, yawan kuɗin ma na waye? A can ne. An ƙwace kuɗi. Ba mu da mu'assasat, ba mu da bankuna. Akwai Bank of Agriculture, ɗauko maƙudan kuɗin gwamnati naku a ba Bank of Agriculture, amma wa ke samu? Akwai Bank of Industries na yin masana'antu, ga nan textiles ɗin duk sun mutu. Akwai Bank of Industry, masana'antu, wa ke samu? To ne yawa kuma yawan ni ban ga abun alfahari a nan ba. Kawai ne mu zo mu ilmantar da mutane, mu fitar da su daga jahilci. Amma duk wanda ya hasaran tauhidi, wanda ya hasaran addini, shi ne babban wanda ya hasara. Gara ka rasa komai amma ka riƙe tauhidi. To shi yasa baiwa Allah nan ta taimake mu. Kuma wannan aya da za a tsaya a yi tafsirin ta a wannan zamani, kusan mutane ba sa buƙatar wani dogon bayani kamar wannan aya. Abinda ta kunsa na kammala addinin Allah ya cika. Inda kawai ake samun bambancin ra'ayi shine in mutanen da suka cancanta su samu saɓani suka yi saɓani, wannan duka biyun addinin Allah ne. Shine sahabai da tabi'ai da tabi'i tabi'i su kaɗai. Sai kuma ijtihadin abu sabo ya zo, ijtihadin abu ya sabo ya zo nawazi, shi ma in magabata ba su yi ba sai mu yi ba wani abu wannan. Domin in ka kare za ka ce wa haza ra'ayi, wannan ra'ayi ne wa ara ko ba za ka ce abin da Allah ya ce ba ne. Saboda haka wannan aya ita ta muna maganin duka matsaloli da mutane za su fahimce ta. Allah ya shirya da mu. Qul ya ahlal kitab.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
To sai Allah ya ce ma qul ya ahlal kitab, ya ku ma'abotan littafi, lastum ala shay'in, ba ku kasance akan komai ba, min addini, na addini, yu'taddu bihi, wanda ake iya wato kidayawa da shi, wato ba ku kan wani abu na addini hatta tuqimu at-taurat wal injil, sai kun tsayar da Taura da Injil, wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da abin da aka saka muku daga ubangijin ku, wato abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi an ta'malu, bi aikin shi, bima fi wa minhu al-iman bi, da cikin shi kuma iman da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ahlul kitab, lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil. To ku ya ahlul Qur'an, hal antum ala shay in ba ku tsayar da Qur'ani ba? In ba ku tsayar da Qur'ani ba, kuma lastum ala shay. Shine muhallin da muke ciki yanzu. Muna competition na Qur'ani, muna komai na Qur'ani, amma ba mu tsayar da Qur'ani ba, ba mu tsayar da shi ba, sai dai competition. A zuwa ɗauko mota a ɓata ma yara niyya.
Ba shajja'a su bane.
Na shajja'a su. Ai wannan duk wanda ya nemi wani abu da ake neman lahira da shi, ya nemi duniya da shi, to ya cuta. Bidiya ce ta zo. Ana son hafazatul Qur'an wanda suka yi shi liwajhin lahi, kuma sun shi liwajhin lahi, fa'ida su shine ya qumul layl, mutane na bacci, yana ce yana tilawa, yana roƙon Allah, yana istighfari, ko ba haka ba? Ba wanda zai zo ya nuna wai yayi ba, yana nuna wa izharin nas. Yaya za a yi, kamar misali irin wayannan manyan dauloli da suke kashe kuɗi a zuwa ɗauko yara su yi musabaka su ɗinnan, ya za a yi ana kashe musulmi 'yan uwanku, maza da mata da yara, ana kashe su, ku ce ba ruwanku? Kuma sai mawaka ku ɗauko su, ‘yan ƙwallo ku ba su kuɗi, sai can kuma can sai ka ja ce an kawo mutane wani sai karatun Kur'ani. Wannan sun san Kur'ani ma da sai karanta? Sun san shi ba wallahi.
A'a, haka ne ba.
Yanzu ba ku gani yau Netanyahu yake cewa wai abin da yake na Kirsimeti cewa Kiristan Najeriya to abu kashe su ba haka ba, shi ma zai kawo nashi hari. Wai Netanyahu wai Kirista yake so ya kare a Najeriya, dan an dai rena mu.
Ƙwarai kuwa.
Wancan ya na shauka shi kuma ya taso kashe mutane, kisa mutane, gashi sun kashe mutane ba mai shakka. Sannan ba kashewa kawai ana shakka ba ne, a an kai ƙararsu don dai suna da dukiya da kuɗi, ba mai iya tsayawa ya tsawata musu. Mu kuma mu musulmi, Amerika yanzu maganar ta kawo hari wanda sun tsayar da shi, ina ji addu'an bayan Allah ta kange su. Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu me Ku tattaba, ku ci gaba da addu'a, Allah ya halaka su.
Tankila. Amin.
Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhuka min shururihim. Ci gaba.
Amin.
Ba za su yi mana wani abu ba. Ai ba irin kasan mu ba da ake karanta Qur'ani, ake koyo, ake ilimi, ake sallah. Duk masallacin da kaje, ya kuke ganin masallata kuwa?
Masha Allah.
Ba irin kasan nan ba. Ku je dai can ƙasashen Larabawa da ba sallah, su tsorata su, amma mu ba za su tsorata mu ba. To kuma na bai ba, mun turo kuɗi a gashi nan a gyara asibitan Kirista. To ku ina naku asibitan?
Babu.
Nan School of Nursing mun sa internet, mun nema, an nema, sai wani bawan Allah ya fara wanda ya School of Nursing.
Wallahi ba za ka san amfanin nurse ba sai ran da ka zo ciwo za ka san nurse na da amfani.
Mun gani lokacin Zangon Kataf nan, duk in ban da Mahadi da ya ba mu al'umma nan, wallahi ga baki ɗaya nan kashe mana mutane a kai nan al'umma Tudun Wada.
Ga likita wanda ya ce ya kashe mutum wajen 1000, ya musu allura.
Ƙwarai.
Ina naku asibitin na ɗaya? Sannan kuma ina waye zai taimaka muna da kayan asibiti da sauransu? Waye zai taimaka muna in kuma da a yi wani abubuwa dai na a turo mana da bino, a turo mana irin wayan abubuwa na shirme, ko a za a yi rijiyar burtsatse? Wallahi abin da ban haushi.
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka yau suna so in kana baka lafiya dole sai ka je wurin su, kuma ka je wurin su ba amana. Akwai kisoshi ba zan faɗa ba don kai kama fitina.
Eh, malam, a batta.
Amma mu yi namu, gyara school of nursing ɗinmu, gyara medical colleges ɗinmu. Sannan kuma mun tsaya ko da ma na gwamnati ɗan lokaci kaɗan ne, insha Allah cikin shekara 5 in mun tsaya a Najeriya nan za mu fi yawan likitoci. In ka ɗauko tun daga Maiduguri, Yobe, Bauchi, kowane Kano, ABU ko KASU, in ka ɗauko School of Medicine da likitocin da za mu fitar a cikin shekara 5, adadinsu zai fi na Najeriya, zai fi. Za mu zo mu kama ai, za mu zo mu kamo su ai, insha Allah za mu kamo su. To mu taimaka wayannan masu kuɗi, in an tashi buki zan da zaka gane fasikancin su. Wannan kuɗi da kuke kashewa na buki na wani shirmen banza, ku ɗauko mawaƙan banza su zo su ci abubuwa. Ku taimaka mana a yi training likitoci. Ga wani bawan Allah is a pilot, yana so ya upgrade, an ba shi admission amma ba kuɗi. Kuɗin nan da zai yi upgrading ya zama babban pilot ɗan ƙaramin kuɗi ne, dala an ce 33,000 ko talatin da nawa. Wannan abin mai kuɗi na rana ɗaya ne, amma babu wanda zai taimaka. Ba shi kaɗai ba, ga sunan da yawa. To muna karanta Qur'ani? To wallahi ba mu tsayar da Qur'ani ba, kamar yadda Allah ya ga ahlul kitab, kullu ya ahlul kitab lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da abin da aka sauka muku daga Ubangiji. In ba ku tsayar da Qur'ani ba, lastum ala shay'in, ba ku kan komai. Qur'ani shine wa atasimu bi hablillah wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, kuma ku tsaya akan tauhidi, sannan kuma ku bauta wa Allah akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine in ba ku yi haka ba, ba ku akan komai, kun yi hasara. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika, haka nan zai ƙara wa da yawa daga cikin ahlul kitab abinda aka sauka maka ya manzo Allah min rabbika, daga Ubangiji, kamar Qur'ani, tughyanan wa kufra. Ba abinda zai ƙara musu sai girman kai, ɗagawa, wa kufran, da ƙara kafircewa, li kufrihim bihi, domin sun kafirta da shi. Fala ta'sa, yani fala ta'sa ko tahzan, kada kai bakin ciki alal qaumil kafirin, saboda haka kai bakin ciki akan mutane kafirai. In lam yu'minu bika, in ba su imani kai ba, ai la tahtammu bihim. Wato kai mu'mini ka kira mutane zuwa addini, amma in sun ki ka ƙyale su. Yanzu a ce ka san inda ake zuwa, za ka je a yi sallama, in kai sallama za a karɓi, za a ba mutum naira miliyan 1. Ka san wurin, ka je ka karɓi naka, sai ka zo ka gaya ma mutanen da kake so cewa ku je wuri ka za ku yi sallama, in kun je ku shiga za a ba ku miliyan 1. Sai wani ya ce, "Kai, ƙyale wancan mahaukacin banza, ƙyale wancan mutumin yohi." Za ka ji haushi?
A.
Eh?
Su suka yi asara.
Su suka sa za ka ji haushi ba, domin da gaske. To imanin mu da Qur'ani da manzon Allah alaihi salatu wassalam da za ya tashin kiyama ya kai yanda In kana da yaƙinin na wai dan kaga mutane ka kira su sun ki, shikenan sai hankalin Allah ya baka sakina. Kana kiran su alheri ne suka ki. Damuwa me zaka yi? Sai kowa imani la. Saboda ka kai bakin ciki don ka ga wanda suka ɓace. Kai dai kai ƙoƙari ka gyara kanka, ka yi abin da aka ce. Kamar da la yadullukum man dalla idza ihtadaytum. In kai ka shiru, wanda ya bata ba zai cutar da kai komai ba. Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To, innal ladina amanu wal ladina hadu. Allah na cewa inna nan, ko ga inna ta zo, inna tansabul mubtada, sai ta yi tansibin shi, wa tarfa'ul khabaru ko shine i'rabin ta. To da aka zo nan sai Allah ya ce innal ladina amanu wal ladina hadu wa humul yahud ko? Sai nan mala ya ce mubtada, domin me ya ce wasabi'una? Inda tsarin maganar da mutane suka saba na larabci sai a ce innal ladina tansabu alladhina amanu wal ladina hadu, shi ma ala mahallin nasbi, wasabi'ina ala mahallin nasbi, domin ataf ne, ataf ala mansub mansub. Sai amma ce wasabi'una. Wannan sabi'un ne na firqatun ya'buduna al-mala'ika, wata ƙungiya ce suke bauta mala'iku, Awal kawakib sab'a, ko nan taurari guda bakwai a wani magana. Amma zan zo kan magana insha Allah. Sai Allah ya ce wasabi'una ba mai kuma wasabi'ina. Wan nasara wa shi wa yaqtul min al-mubtada, shi ma yi atafi akan sabi'una kenan. Tunda sabi'una marfu'un, to nasaran nan ma ala mahallin raf'i ne bil atafi ko? Man amana minhum, to ga khabar inna, shi kuma mahallin raf'i khabar inna. Man amana minhum, duk wanda ya imani daga cikin su, billahi wal yawmil akhir, ranan ƙarshe, wa amila salihan, aikata ayyuka da ƙwarai, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To wayannan mutanen babu tsoro akan su, wala yahzanun, ko ba su da bakin ciki, fil akhirati, a ciki. Khabar mubtada wa dalun ala khabar inna, shine yake nuna cewa khabar na inna. Saboda haka wanda suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alladhina amanu walladhina hadu, wanda suka yi imani da Musa alaihi salam, wasabi'una da sabi'un, wan nasara da wanda suka yi imani da Isa, duk a cikin su wanda ya aikin ƙwarai, ya imani da Allah da yawmin ƙarshe, aikin ƙwarai, to wannan babu tsoro akan shi, wala yahzanun, kuma babu Wala hum yahzanun, kuma babu bakin ciki a game da su.
ولا هم يحزنون.
Al-Khalil da Sibawaihi game da cewa wasabi'una a cikin tafsir Tabari, akwai wani tabi'iyyun sunan shi Abdurrahman bin Zaid bin Aslam al-Adawi. Ya rasu shekara hijira tana da 182, yani bayan Malik da kaɗan, domin shi da 79 ne ko tsakanin su yan kwanaki, yan shekaru ne. Wa huwa tabi'iyyun. Qala ibn Zaid fi qawlihi was-sabi'ina, qala as-sabi'una ahlud din min al-adyan, wa'ansu mutane na wani addini daga cikin addinai. Kanu bi jaziratul Musul, suna kan jazira na Musul can ƙasar Iraq. Yaquluna la ilaha illallah, suna cewa la ilaha illallah, wa laysa lahum amal, ba wata ibada, ba sallah, ba azumi, ba haji, sai dai su la ilaha illallah kai suka sani. Wala kitab, ba su da littafi, Kamar Taura, Injil, Zabur, ba su da littafi. Wala nabi, kuma Allah bai aika musu wani annabi ba. Illa qawla la ilaha illallah, ba wani abu tare da su sai dai kawai maganar su la ilaha illallah, ba wani abu bauta da gaskiya sai Allah. Qala wa lam yu'minu bi rasulillah, kuma su imani annabi ba. Wa min ajli dhalika kana al-mushrikuna yaquluna lin nabi, shi sa mushrikai suke cewa annabi wa sahabi da haula sa'ibu yushbihuna bihim, da suka suna la ilaha illallah su ce ai wannan sa'ibun ne. Mujahid shifa me ya ce? As-sa'ibuna laysu bi yahud, ba Yahudawa ba ne, walan nasara, kuma ba nasara ba ne, wala dina lahu, ba su da addini. Ba su da addini, amma suna da kalmar tauhidi ta la ilaha illallah, domin ba annabi balle su ce rasulullah. Yau ilimi Allah ya buɗa shi ko bai buɗa ba? In ka nemi a cikin al'ummomi wace al'umma ce ba ta da annabi, amma kuma al'umman nan da ƙarshe a hankali a hankali ta zo ta gane akwai Allah Rabbul Alamin, shi ne wa'annan philosopher na Greek. Philosopher na Greek na farkonsu shi ne Xenophanes. Xenophanes wannan ya rasu kafin miladi, tsakanin shi da Isa, kafin a haifi Isa shekara 475. Falasafa tunani kawai suke su haɗa wannan da wannan da wannan su fitar da mai natija. Suka ya gane, shi ya fara ganewa cikin falasifa na Yunan. Kafin shi na baya suna cewa alloli da yawa ne, kuma yana da Allah, ruwa na da Allah, amma shi ya fara cewa a'a, Allah ɗaya ne. Sannan Plato shi kuma ya zo bayan shi Isa kafin ya bayyana da shekara 347. Shahararren filosofa ne Plato. Shi ma tunanin shi ya kai mishi cewa la ilaha illallah, ba bautawa ba ni ba Allah, ba wanda yake komai sai Allah, Allah ɗaya. Sai na ƙarshen shi shine Aristotle. Aristotle ya mutu kafin haifi Isa alaihi salam da shekara 322. Aristotle ɗin nan shi ma ya ƙara tabbatar da cewa ma abun bautawa ɗaya ne, Allah ɗaya ne, amma me ba su da amal, ba su da ibada, ba azumi, ba haji, ba wani littafi, kawai da tsintsan ƙwaƙwalwa kawai suke gane don tunani suka gane cewa akwai monotheism, cewa akwai Allah ɗaya. Aristotle ɗin nan shi ne malamin Al-Iskandar Al-Kabir, Alexander, wanda shi kuma ya mutu shekarar 32 kafin haihuwar Annabi Isa da shekara 323, bambancin su shekara ɗaya. Aristotle ya mutu 322, shi kuma ya mutu 322. Wannan bawan Allah nan Iskandar the Great, zuwa na Egypt a gari Al-Iskandariya. Al-Iskandariya wannan garin kamar yadda waye ya buɗa mana garin Abuja ne?
Shagari.
Shagari.
Waye gina? A'a, amma waye ce a assasa ta? Murtala. Ko? Murtala da ya ce a assasa, amma bai yi ta ba. Gari ne sabo, da daji ne garin Suleja ko? Aka gina a capital ko? Al-Iskandar Al-Kabir, wannan Iskandar ɗin nan wanda malamin shi Aristotle, Aristotle kuma ya kai wa marhalan da falsafan shi ya gane abin bautawa ɗaya ne. Shi wannan Iskandar shi ya buɗe garin Al-Iskandariya na Egypt.
Ɗaya daga cikin kusan 32. Ba nan na Egypt ba kaɗai, akwai Iskandariya, har ka je wurin garin su Afghanistan, Extatate, akwai wani a Iskandariya ma can cikin saman Siberia, na ƙarshe na ƙarshe da ya je buɗe garuruwa. Da daulolin mutane ɗan adam guda uku ne inda akwai wayewa mutanen daji ba. Wannan River Nile ɗin nan aka yi wayewa, hadara na Fir'auna, shine River Nile civilization na Fara'ina, ya kai shekara 3,000 da wani abu ko kusan 4,000. Sai kuma Euphrates, shine abin nan Dijla da abin nan Sumerian civilization na Babylonian, dukkan su wurin teku ne. Na ukun shine Hind, Sind, River Sind, wanda yake cikin Pakistan yanzu. Nan ne India yake, nan ne civilization yake, River Nile civilization, Euphrates, Furat ake kiran Larabci, sannan Sind ko Hind. Teku ne kamar River Niger haka. Sai mutane su zama su yi ta mulki don ba sa iya zama a cikin daji haka. Al-Iskandar yana shekara 32, cikin shekara 3 da ya fito daga zama sarkin Macedonia, baban shi Philip an kashe, aka sa shi yaro ɗan shekara 30 ko 29. Ya fito ya kama Egypt, ya ƙwace ta daga Fir'aunoni. Ya je wani wuri da ake kira Siwa Oasis, nan ne aka bashi ƙaho guda biyu, ƙaho guda biyu. So yau in ka ce historically, ka rubuta chart, historically wane ne manyan masu tarihi suke cewa sarki mai ƙaho biyu, za a ce maka shine Alexander the Great. Shi Qur'ani yana aiki ne da abin da mutane suka sani, bai aiki maka da wani abu can wannan yas'alunaka an Zulqarnain. Ashe kenan an san Zulqarnain ma kafin Qur'ani ko? Tunda an zo ta bayyana nabi mai maganar Zulqarnain, mutane sun san shi. Waye san shi? Yahudawa sun san shi. Saboda haka shi sa mafi yawan masu tafsirin musulmai sun ce Zulqarnain ɗin nan shine Alexander the Great. Alexandria ɗin nan akwai mathaf, shine museum. Za ka je ka ga kuɗin lokacin da yake mulki, kuɗin shi an yi shi da ƙaho guda biyu, silan gwal da na azurfa na Iskandar. Saboda kamar ake kiran su artifacts, wanda ake kiran su ne abubuwan da ke tabbatar da tarihi, wanda kuma sai ƙara gaskatar da. To su Ibn Kathir da wayansu cikin malamai su ce a laysa bi Iskandar. Me yasa? La'anna Iskandar mushrik. Me yasa mushrik? Domin malamin shi Aristotle, kuma Aristotle kuma mun san falasifa Greek mushrikai ne. To ya za ya ce kuma bawon Allah? Kun gane marbatul faras? Kun gane abu? Sai mu ce musu la la la, Sheikh Ibn Kathir, Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh, la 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 la. Ilimin ku a lokacin bai kewaye ya gane cewa a'a, falasifa ɗin nan ba kuɗin goro ake musu ba, ba kuɗin goro ake musu ba. Sai sa cika gani ka ce cikin falasifa, Greek philosophers, wane ne suke da monotheism? Su waye suka yadda cewa Allah ɗaya ne? Kaga sunayensu, za ka ga wannan Xenophanes, Plato da kuma Aristotle. Kuma Aristotle ɗin nan shine malamin Iskandar. Su za a ce Iskandar masharki? Ba shi ne ake tamhis tarihi. In baka iya tantance tarihi ba, shi kenan. Duk yanzu misali, duk abin da yake ƙoƙarin koya muku na tauhidi yanzu, ko yau da zaka ji wani wuri ko kudu zai wa musulmi ko can gaba, ka ce ya maganar Sheikh Gumi, zai ce Sheikh Gumi This man is evil, this man is terrible, this man, ko ba haka ba? Labarin da ya zo mishi ko? Amma haka ne? To ta ya kake ma dukkan mutane? Ko manzo Allah bai tsira ba? Ba wanda ke tsira. Amma cikinsu kuma wani ya bugo mu waya wani ya abin da yake cewa ka mutane ba su da adalci. Ya ce ya bi duk abin da nake faɗa da abubuwa, ya gane cewa kai gaskiya ne, yana encourage na ce da Allah ka ci gaba. To haka in ka tsaya ka yi bincike za ka gane. Saboda haka cewa Iskandar mushriki ne, la ba mushriki ba ne, amma ya cika duka tanabbu'an abin da Qur'ani ya faɗa. Thumma atba'a sababa. Duk in ka bi wannan hanyar zaka ga yanda Qur'ani ya wasafa haka yake. Ba wani sarki da ya samu wannan. Saboda haka Iskandar shine Zulkarnain. Saboda haka cewa wai mushrikai ne, ba mushrikai ba ne, sun yi imani. Kun ga nan sun dace da sabi'una. As-sabi'una su ne wa'anda suka yi imani da Allah, ba su da littafi, ba su da annabi, ba su da ibada. To cikinsu in an samu wanda ya aikin ƙwarai zai shiga aljanna.
Allahu akbar.
To yanzu akaram kallahu, a matsayinsu sun yarda da cewa Allah ɗaya ne, ba su da annabi, ba su yi sallah ba, Ba su yi babu littafi, ba kuma wa amruhu ya yi Al'amarinsu.
Ba su da littafi. Kamar yaya? Ta yaya?
Kan maganar Allah ɗaya ne, amma kuma babu manzo tare da su. Shin wani irin hukunci mutane za su?
A'a, ba ruwanka da hukuncin su. Kai dai Allah ya ce maka akwai sabi'una. Sabi'una su ne mutane da ba su da annabi, ba su da littafi, ba su da ibadu, amma Allah ke cewa in sun yi imani kuma suke wani aiki na ƙwarai, shi yasa ke amalan salihan, ba al'amalu salih ba. Kun ga bambanci ko? Suka yi wani aiki na salihanci, to wannan ba su da tsoron ta shiga, ba su shiga aljanna.
Mun gamsu.
Eh? To amma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, wayan ana magana kafin Isa ma ya zo ba. Bayan Annabi ya bayyana, Allah bai karɓar wani addini sai musulunci.
Shi kenan.
Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum wannan bayyana rasulun min Allah yatlu suhufan fiha kutubun wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinah wa ma umiru hadda ƙarshen aya. Daga bayyanan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shine annabin kowa da kowa, ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi jami'an to
Kafatan Bashiran
Bashiran wa nazira.
Daga bayyana Annabi shikenan, yanzu ba maganar Yahud, ba maganar Nasara, ba maganar kuma sabi'una. Dole sai ka bi ta hannun al-Mustafa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ibadar kama ba karɓa, azuminka da hajjinka yana da cikin risala. Azuminka da hajjinka da ɗawafinka da komai naka ba karɓan shi sai ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa mu ci gaba da yaɗa addinin nan ta hanya mai kyau, ta fahimtar da mutane, domin mutane su rungume shi. Domin wallahi an kulle ƙofa sai ƙofar Islam. Inna dina inda Allahi al-Islam. Allah Islam kaɗai zai karɓa. Allah shi ne da mu. Wa alaikum salam.
Wannan ayan tana ba da raddi game da malaman da suke cewa an yi ma Annabi sihiri ya kama shi.
A'a, su abinda suke cewa, masu cewa a ayar raddi ce mana, ai raddi ce sosai. Wallahu ya'simuka minan nas, wato wallahu ya'simuka min an yaqtuluka, wallahu ya'simuka min kaidihim fa in kana lakum kaidun. Shi Annabi yana da in hakuna da kaidi kuma sai kuma kace an mai kaidi, don sihiri kaidi ne. Inna ma sana'u Kaidu sahir, sihiri kaidi ne.
Kaidu sahir.
To me ne duka ya tafiyar da kwakwalwarsu? Daman suna da tarassubatu jahiliya. Tarassubatu jahiliya shine mutum ne yana da wani abu na jahilcin jahiliya, sai kuma ya zo ya ga mutashabihat, da wasu abubuwa kamar tashabucin Qur'ani, wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut, a an sako wani abu da Babila wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin, ya ce tashabu. Amma kai yanzu yau da Google Map ba za ka zuwa Babil.
Kuma in kana da kuɗi ka je, za a nuna maka gidan Babila na Babila, za ka nemi Haru da Maru ka rasa.
Ya isa, ga mai tambaya na ƙarshe. Yawa.
Domin in an bi tafsirin kenan, har yanzu duk wanda ke son yi sihiri in ya je Babila zai samu Haru da Maru ko? To an je an duba babu su. Ashe kenan tafsirin cewa wa ma unzila ala al-mala'ikati, wa ma unzila ma nafiya ce ba masdariya ba, shine tabbata. Sanin waƙi shi yana taimakawa fahimta mai Qur'ani da mai lati sanurihim ayatina. Allah zai fitar da abu ana ganewa.
Ga mai tambaya na ƙarshe.
Saboda haka shubha suka gani, sannan kuma shubhan hadith cewa an yi annabi sihiri na wanda ke cikin Bukhari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karamakallahu.
Wa alaikum salam.
Malam, tambaya ne a kan game da mace ta ɗauki ciki. Suna yin haka a Europe. In mace ta ɗauki ciki, ana zuwa a duba ɗanta yadda yake cikin ciki, sai a gani idan kamar yana zai iya kamuwa da cutar shan inna ko cutar nan da Yawa.
Cerebral palsy. Ko kwakwalwar shi bata.
Wai sukan je a cire cikin in aka ga irin wannan abu. To shine suka ce a yi tambaya wai menene halaccin wannan abu.
Eh, to a hadith ya nuna mana cewa sai an yi wata 4 Allah ke hura rai a ɗan adam. Amma kafin a hura rai nama ne ba mutum ba. Kun gane? To har an iya gane cewa wannan yaro, ana iya ganewa daga hoto a ga kwakwalwar shi ba ta girma. Tabbas in ya fito zai zama mushawwa, ko a hango shi da ido ɗaya tsakiya. Mushawwa. To kaga kafin ya kai wata 4 ya fara motsi a sa ruhi, to ana iya magani a cire shi domin fitowar shi ma wahala ne. Ga nan abubuwa biyu za a dogara kan shi: duk abin da zai wahalar da uwa da kuma ya wahalar da yaro, to in kafin a sa ruhi to ana iya.
Har da uban ma zai wahala.
A uban wani To amma me in an saka ruhi ya zama ɗan adam, to wannan sai dai a hankali, sai a hankali, wallahu a'lam.
Uba ma zai wahala, malam. Shi kenan. Kai, lokaci kai bai ku ta yawa.
Sai lokaci.
Shi kenan, ya haƙura.
A kuma ya faɗa tun da A kuma shi Kuma shi ya faɗa.
Ya haƙura. Lokaci. To wani.
Wato game da gaskiya malam, wato za ka ga wani na yana kusa da kai ma, amma sai ka ga Allah bai bayyana da shi, sai ka ga wani a can nesa Allah ya kai. Game da mutanen kudu nan da kai bayani a nan, sai ka ga a cikin arewacin Najeriya ɗin nan da yawa wasu ba su fahimci karatun ka ba malam.
A to tsaya, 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 tsaya. Qur'ani ba an saukar da shi ba, sun fahimce shi? To da wanda bai fahimci Qur'ani ba, dan bai fahimce ne ba, ai yayi kamar za. Eh, Qur'ani ba fahimta ba ne.
Yawa malam.